Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Akwai jam'iyyu guda uku, wato jam'iyyar APC, PDP da kuma NNPP. Sun sanar da rundunar 'yan sandan jihar Kano cewa za su gudanar da ralin kamfen ranar Alhamis 23 ga watan biyu na wannan shekara ta 2023 a cikin ƙwaryar birnin Kano. Ganin cewa wuraren da za su gudanar da wannan ralin suna kusa da juna, wanda hakan zai iya haifar da matsalar tsaro. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Yakubu ya gayyaci wakilan waɗannan jam'iyyun. Bayan dogon zama da aka yi, an kasa samun matsaya. Haka zalika, kwamishinan 'yan sanda ya roƙe su da su duba zaman lafiyar da muke da shi a nan jihar Kano, amma abin ya ci tura. Haka ne ta sa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ba su shawara cewa duk jam'iyyun su ɗaga wannan ralin zuwa bayan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya wanda za a yi ranar 25 ga watan biyu na wannan shekara ta 2023. Da fatan za a ɗauki wannan shawarar. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Yakubu.